Ya za a samu zaman lafiya kafin zaɓe, lokacin zaɓe da bayan zaɓe. Ga musulmi ya kamata a tuna masu tada hankali da cin zarafin mutane da iri a wani laifi ne ba ƙarami ba a musulunci. Kuma kar wani ya ga ya yi shi ya sha saboda yana da manya 'yan siyasa da suka sa shi, ba zai sha wajen Allah ba. Na kawo nassosi na musulunci, kuma na ce in aka duba a cikin Bible ba za a rasa irin waɗannan nassosi ba wanda suke wato kamar mana ishara ko suke kiran mu da mu tabbatar ba a ci zarafin wani ba, ko a ci mutuncin wani, ko a zagi wani, bare har a kai ga bugu, bare har a kai ga kashi. Duk wanda ya yarda aka yi amfani da shi ya irin waɗannan abubuwan, to ya kuka da kansa, domin ko ya sha nan ba zai sha can ba. To wannan duk na yi bayani gwargwado. A magana ta biyu shine mu san cewa mafi yawan tashin hankalin ba daga wajen mutane ke zuwa ba, daga wajen 'yan siyasan ne. Da kwai wata takarda da wata mu'assasa a Ingila ta Tony Blair, wadda ake ce ma Tony Blair Institute for Global Change, ta duba zaɓen Najeriya, ta fitar da shi, ta ba da shawarwarin matakan da za a iya ɗauka domin a guje ma wannan. Daga cikin abin ta faɗa, tana magana jami'an tsaro su da kansu akan yi amfani da su, saboda haka kada su yarda a yi amfani da su komin kuɗin da za a ba su, domin suna lalata ƙasarsu, suna lalata kansu. To a nan ina son a koma a duba ita kanta demokradiyyar wadda muke yanzu. Ta jawo mana talauci cikin shekara 25 nan, ta jawo mana tashin hankali da mu taɓa gani ba, ta jawo mana musibu iri-iri, kadarorin ƙasa sun lalace, an kasa gyara lantarki, an kasa gyara hanyoyi, an kasa gyara komai, sata ta yawa har da ma ta zama cuta, don mutum ya ɗauki biliyan 100, ina za shi da su? To irin wannan abun ya kamata mu dawo mu gane cewa da kwai wani abu babba wato na ɓanna tattare da wannan demokradiyya da ake, kuma tilasta gyara shi. Ana son ƙasar nan ta zauna lafiya kuma ana son ta ci gaba. To ɗaya daga cikin abun da za mu shine sai mun gyara yadda ake samun shugabanni. A yau abubuwan da muka sani shine ba ka iya samun wuri a siyasar nan in baka da kuɗi, ko baka da wani wanda ka sani, ko kuma baka da rashin kunya da tsageranci wanda za ka yi. To idan haka zai sa, to mu san cewa wannan siyasar ba za ta ƙara yi mana wani abin kirki ba, sai dai ta lalata mana ƙasa. Saboda haka magana ta shine a dawo a gyara hanyar da ake bi, a sa ƙa'ida. Ba za ka iya riƙe makami kaza ba sai kana da wato kamar a ta'ahilat, wato qualification iri kaza iri kaza. Duk duniya inda aka ci gaba haka ake yi. Magana ta uku shine ya kamata mu kanmu mu san kanmu cewa wannan demokradiyyar da muke fama da ita demokradiyya ce da aka ɗauko daga Amerika. Mu koma Amerika mu fahimci ya ta tsiro ta. An kawo ta ne daga 1776 da Amerika, wato jihohi kamar 13 suka fara bijirewa, suka ce su sun kwaci kansu daga mulkin mallaka ta Ingila. Daga nan ne suka fara. A lokacin da suka yi su Thomas Jefferson din, shi ya rubuta Declaration of Independence din, shi ya duk waɗannan abubuwan. Mu ma a wannan lokacin kusan lokaci ɗaya, don shi Thomas Jefferson ya girmi Shehu Usman da kamar shekara 11 ne. A wannan lokacin mu kuma muke da irin wannan yunkurin don ceton kanmu daga azzaluman sarakuna na Hausa, wanda su Shehun suka yaƙa, aka kawo daula ta Usmaniya wadda ta kawo adalci, ta kawo kuma sun yi rubuce-rubuce fiye da abin da aka yi Amerika. Don su ukun nan kadai, da Shehu da Abdullahi da Muhammad Bello, sun rubuta littattafai sun kai 300 da yan kai. Diyarsa Nana Asma'u ta yi kamar 86. Ma'ana waɗannan abubuwan da aka yi mana su ne namu. Mu ɗauka mu ga dawa-dawa kowa inda ko ta ƙabila ma da ba musulma ba, amma suna son a basu su samu fili su kawo abin da zai mana amfani. Ai duk tare muke wuri ɗaya. Abun nufi mu koma ga abin da muke tarihinmu shine namu. To.
To in aka yi wannan, to sai a gyara ma demokradiyyar zama, sai ga an samu sauƙi, sai ga an samu ci gaba. Amma a ta tafiya haka kawai kuma mun ƙyale, mun yi shiru, kuma mu ne ke cutuwa, kuma mu bar mutanen zanna gari banza da mutanen da ba su da ɗa'a, ba su da ilimin, ba san ma abin da za su yi ba, suna lalata mana ƙasa. To mu mun zama bayi ko mun zama mutanen banza. Allah ya kiyaye.